Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna a wannan shiri mai taken wato tarkacen harshe, muna cikin tarkace na biyu wanda shine wato ƙarya. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani akan abun da ya shafi tsoratarwa da ake yi mana akan abun da ya shafi ƙarya. Saboda haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abu na gaba shine ita ƙarya tana daga cikin abubuwa masu cutarwa ga ɗan adam a nan gidan duniya da kuma gobe alkiyama. Wato ƙarya illa ce a nan gidan duniya ga ɗan adam, sa'annan kuma akwai uquba kuma kamar yadda za mu ji insha Allah a ranar tashin alkiyama ga wanda suka kasance maƙaryata. A nan gidan duniya duk wanda ya kasance mai ƙarya ne duk wanda ya kasance maƙaryaci zai zamanto ya rasa wato aminci, zai rasa aminci. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin da Hassan ibn Ali ya rawaito, yake cewa hafistu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na haddace daga manzon Allah, na kiyaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene ya kiyaye? Abun da ya kiyaye shine Annabi yana ce masa da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar wato abinda kake kokonto zuwa abinda baka kokonto. Fa inna sidika tumanina, lallai gaskiya wato nitsuwa ne. Wal kadhib raiba, kuma ita ƙarya abu ne wanda za ta jawo wato akasin tumanina, wato raiba ce. Wato abun da ake nufi da raiba shine kunci ne na zuciya. Saboda haka mutum ya kiyaye ƙarya. Ƙarya abu ne da zai jawo mutum kunci, ya rasa aminci tun a nan gidan duniya. Abu na biyu, ita ƙarya takan abin nan, takan wato, takan sanya wato takan kashe zuciya. Ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki yana bamu wato labarin munafukai a cikin Suratul Baqara. Allah yana cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah yana cewa daga cikin mutane akwai wanda man yaqulu yake cewa amanna billahi, za su ce mun yi imani da Allah, wal bil yawmil akhir, da kuma ranar tashi alkiyama. Su ce sun yi imani da Allah da ranar tashi alkiyama, wa ma hum bimu'minin, alhali su ba mu'minai bane. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Su a wurinsu sun ɗauka suna yaudaran Allah ne, kamar suna yi wa Allah dabara ne. Allah ya ce yukhadi'una Allah, wato su sun ɗauka suna masu yaudaran Allah ne, suna yi wa Allah dabara, suna yi wa Allah wayo. Wallazina amanu, suna yi wa muminai wayo, wayanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam imani ta gaskiya. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba kowa suke yaudara ba, ba kowa suke yi wa dabara ba, illa anfusahum, sai kawunansu, wa ma yash'urun, alhali ba su sani ba. Fi qulubihim marad, a cikin zuciyansu, a cikin zukatansu akwai cuta. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cuta akan cutar da take cikin zuciyarsu. Saboda haka ita ƙarya, munafurci cuta ce a cikin zuciyar ɗan adam. Saboda haka dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake kansa daga ƙarya, ya tsarkake kansa daga munafurci. Allah ya ce walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun, suna da azaba mai raɗaɗi bima kanu yakdhibun, saboda abun da suka kasance suke ƙaryatawa. Abu na biyu, shi maƙaryaci wato gidansa yana gidansa jahim ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa. Allah yana cewa innal abrar lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Mun yi bayani a hadisin baya, hadisin da Annabi yake nuna mana cewa ita ƙarya takan kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana kai mutum zuwa ga wuta.
Saboda haka a ayan nan sai Allah ya ce innal abarara, lallai wato mutanen kirki, muminai, bayan Allah na ƙwarai, lafi na'im, suna cikin ni'ima. Wa innal fujjara, su kuma wato fajirai, su kuma lafi jahim, suna cikin jahim. Allah ya tsare mu. Abu na huɗu, ita ƙarya takan cire albarka, takan cire albarka, tana fitar da albarka daga cikin wato ayyukan mutum. Idan kasuwanci kake yi, ka zamanto kana ƙarya a cikin kasuwancinka, Allah zai cire albarka daga cikin harkan kasuwancinka. Saboda haka mutum ya kiyaye ƙarya a cikin harkan kasuwanci, a cikin mu'amalansa da mutane, a cikin dukkan ayyukansa, mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya nisanci ƙarya. Ya zo a hadisi daga Hakim bin Hizam radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyar, wato masu ciniki su biyu, da mai saya da mai sayarwa, suna da zaɓi, malam ya tafarraqa, matukan ba su rabu ba, ba su rabu da juna ba. Lokacin da ake kulla ciniki, idan aka kulla kafin su rabu, to suna da zaɓi, in ma su tabbatar da cinikin da suka yi ko kuma su ɓata cinikin, matuƙar dai ba su rabu ba. Annabi ya ce fa'in sadaka wa bayyana, idan suka yi gaskiya, shi mai sayarwa ya bayyana gaskiya cewa wannan abu da zan sayar maka, misali motar nan da zan sayar maka tana da lafiya, ko kuma a'a tana da illa kaza da kaza da kaza da kaza, ko kuma abu kaza da kaza ya ɓaci a motar nan, a'a handset nan da zan sayar maka ga illansa ga illansa, a'a ga kuma ga amfaninsa, ga abubuwan da yake ciki, ga abubuwan da yake ciki, ba tare da ya karya ba, ya faɗi gaskiyan abun da wannan abin da za a saya ɗin yake da shi, ya bayyana kuma wannan abu yana da aibi kaza da kaza da kaza da kaza, ya bayyana komai, ya gaya wa mai saya, ya yi gaskiya. Haka shi ma mai wanda zai saya, shi ma ya yi gaskiya a cikin harkar ciniki din. Annabi ya ce burika lahuma fi bai'ihima, Allah zai sanya albarka a cikin wannan ciniki nasu. Wa in kadhaba, idan kuma suka yi ƙarya, shi mai saya shi ko kuma shi mai sayarwa ya yi yaudara, misali ya ɓoye, misali za a ga misali masu kashin dankali, sai a ɗibi ko kuma albasa ko kuma kayan gwari ko wani abu dai, sai a ɓoye wato mara kyau a ƙasa, sai a sanya masu kyau a sama. Idan ka ɗauka, in ka gani sai ka ɗauka duka masu kyau ne, sai ka saya, alhali an ɓoye wani abu mai cuta, mai illa a ciki, wani abun da bayi da kyau a cikin ciniki ɗin. Ko kuma misali tsohuwar mota ta riga ta mutu, ko kuma misali wani abu dai da akwai illa a ciki, shi mai sayarwa ya ɓoye wa mai saya, bai bayyana masa wannan abun ba, ko kuma ya yi ƙarya akwai illa a wannan abun, ya ce bayi da illa, wannan abu ne mai kyau, a'a wannan made in Japan ne, alhali China ne local, bayi da kyau, ya zo ya ce masa ai wannan abu original ne, ya masa ƙarya, to Allah zai shafe albarka a cikin cinikinsu. Yana da kyau mu lura da wannan hadisi da kyau. Za a ga mutum yana kasuwanci, ya ga kasuwancinsa na baya, yana baya, yana baya, to ya binciki kansa, shin yana gaskiya a cikin harkan kasuwancinsa ko kuma yana ƙarya? Matukar yana ƙarya, to Allah ba zai sa albarka a cikin kasuwancinsa ba. Shi yasa annabi ya ce wa in kadhaba wa katama, idan suka yi ƙarya suka ɓoye wani aibi, muhiqat barkata bai'ihima, Allah zai shafe wato albarkan da ke cikin cinikinsu. Saboda haka wannan hadisi mai matuƙar muhimmanci ne a rayuwarmu, a kasuwancinmu, a duk mu'amalanmu da za mu yi tsakaninmu da mutane. Idan muka yi gaskiya, Allah zai sanya albarka a ciki. Idan ko muka ɓoye gaskiya, muka yi ha'inci, to Allah Maɗaukakin sarki zai shafe albarka cikin wannan mu'amala da muke yi da abun nan a cikin harkokinmu na yau da kullum. Daga cikin illar ko kuma hatsarin ƙarya wato a nan gidan duniya, shi mai ƙarya ana mai da shahadarsa, ba a karɓan shaidan maƙaryaci. Idan aka je kotu ana neman masu ba da shaida, to ba a karɓan shaidan wanda yake maƙaryaci ne. Ibnul Qayyim yana faɗa a cikin hikiman mai da wato shaidan wanda yake maƙaryaci ne, yake cewa a cikin, yake cewa wa aqwal asbab fi raddi shahada wal futya wal riwaya al-kadhib. Yace mafi girman sabuba da suke sa a maida shahada, a maida karɓan shaida da kuma fatawa da riwaya shine ƙarya. Yace li'annahu fasadun fi nafsi alati shahada wal futya wal riwaya. Saboda ita ƙarya ɗin wato barna ce a karan kanta wurin mai da wurin a cikin shaida da kuma fatawa da kuma riwaya. Saboda haka wannan idan mutum ya kasance wato shi makareci ne, ba a karɓan shaidarsa. Wanda idan ake karɓan shaidarsa shine wanda ya siffantu da gaskiya, mutum mai gaskiya, amma makareci ba a karɓan shaidarsa. Wannan kaɗan daga cikin wato illar ƙarya a gidan duniya. A lahira fa, a lahira idan muka lura ƙari akan wa'incan abubuwa da muka ambata cewa ƙarya wato takan jawo wato ta kai mutum zuwa ga fajirci, fajircin kuma yakan jawo ya kai mutum zuwa ga abin nan wuta. Idan muka duba akwai ƙari akan haka, wani irin nau'uka na ƙarya kamar yadda zai zo gaba. Ita ƙarya nau'i ne daban-daban. Akwai ƙarya da za ka yi wa mutane, akwai ƙarya da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ƙarya da za ka yi wa Allah wanda shi ne ya fi kowanne mamuni. Za mu zo mu ji su. Akwai ƙarya kuma da za ka ga ake yi wa yara. Za ga ko kuma mutum ya zo ya zauna cikin jama'a ya shirya wata ƙarya ya ce joke. Za ga mutum ya shirya wata ƙarya ya rubuta a Facebook, idan kai magana sai a ce maka ai wannan joke ne. Wannan duka akwai nau'i ne na ƙarya, za mu yi bayanin su insha Allahu a nan gaba. Haka a messages za ga mutum ya rubuta message, abu kaza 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 ya faru, sai ka ce haba ya faru, ya ce ai wannan joke ne, wasa nake yi don ai dariya. Wannan duka nau'uka ne na ƙarya wanda shari'a ta hana ƙarya, shari'a ta hana mu ƙarya. A ranar lahira wanda ya kasance maƙaryaci, musamman ma wanda yake yi wa Allah maɗaukakin sarki ƙarya, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wato shi wanda yake maƙaryaci yake yi wa Allah maɗaukakin sarki ƙarya, a ranar tashi alkiyama zai tashi fiskansa tana wato baƙar fuska. Allah ya tsare mu. Za ga fiskansa baƙa wuluk, ba alamar haske a fuskansa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin suratu Zumar aya ta 60. Allah yana cewa wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu Allahi wujuhuhum muswadda. A ranar tashi alkiyama za ka ga wa'inda wato suka kasance masu ƙarya, alladhina kadhabu ala Allah, wanda suka yi ƙarya suka jingina ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhuhum muswadda, wato za ka ga fiskokinsu baƙaƙe wuluk. Saboda haka wannan shine wato alama, ko wannan ita ce alamar da za ka gane wanda suka siffantu suke yin ƙarya su jingina ta ga Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu daga cikin uquba ko kuma ƙari a cikin uquba ko hatsarin ƙarya a ranar lahira, akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailun lilladhi yuhaddisu bil hadith, wato bone ya tabbata ga wanda zai yi magana ya ba da ko kuma ya ba da labarin wani abu, liyudhika nas, saboda yayi ya ba liyudhika bihil qaum, saboda ya bawa mutane dariya. Ya zo ya shirya magana ta ƙarya ya faɗa domin a yi dariya. Fa yakdhib, sai ya ƙarya a cikin wannan labari da zai zo ya ba su. In ka tambaye shi ya ce a ai wannan wasa nake, ba da gaske nake faɗa ba. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lahu, wailul lahu, bone ya tabbata a gare shi, bone ya tabbata a gare shi. Allah ya tsare mu. Har yanzu daga cikin wato hukuncin ko kuma hatsarin wato yin ƙarya a ranar tashi alkiyama game da ɗan adam, wancan hadisi da muka karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ce mana cewa wato ita ƙarya tana jawo wa mutum wato zuwa ga fajirci, takan ja shi zuwa ga fajirci, sa'an nan kuma fajircin nan zai jawo shi zuwa ga wuta. Allah ya tsare mu. Wannan su ne kaɗan daga cikin abin da ya shafi wato abin da ya shafi hatsari na ƙarya Na wannan tarkace, wato ƙarya kenan game da ɗan adam a ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga zama da cikin maƙaryata. Sai rabe-raben ƙarya. Ƙarya ya kasu kashi daban-daban. Akwai ƙarya, yawancin ƙarya ba mai kyau ba ne. Akwai kuma 'yan kaɗan wayanda za mu ji su wayanda ya halatta a yi ƙarya a wannan ɓangare ɗin. Shi muna iya cewa ƙarya ya kasu gida biyu. Akwai ƙarya wanda yake mai kyau, akwai ƙarya wanda yake mara kyau. Shi ɓangaren mai kyau ɗin shi ma ya kasu kashi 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 daban-daban. Akwai ƙarya da mutum zai yi ya jingina shi zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mutum ya zauna kawai ya ce maka ai Allah ya ce kaza, Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce kaza, alhali ƙarya yake yi. To wannan yana cikin hatsari babba, za mu yi bayani a kansa insha Allah. Nau'i na biyu, mutum ya zo ya ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya zauna ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, Annabi ya ce mana mu yi kaza, Annabi ya ce mana kar mu yi kaza. Wannan alhali kuma ƙarya yake yi. Wannan ma nau'i ne na ƙarya. Abu na biyu, ƙarya da mutum zai yi wa mutane. Ƙarya da mutum zai yi wa mutane, ya zo zai faɗi abu sai ya yi ƙarya da gangan, ya yi ƙarya ya faɗi saɓanin abun da ya faru, ko ya ce wane ya zo ya bada labari, ya ce wane wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ko wane ya aikata abu kaza, alhali wane nan bai yi ba, ko kuma alhali wannan abun bai faru ba, ya zo ya ce abu kaza ya faru. A wani nau'i na ƙarya shine ƙarya da wato za ga iyaye suke wa 'ya'yansu. Za ga yaro yana kuka, sai iyaye su ce masa ishuru ishuru, za mu siya maka biskit, za mu siya maka biskit, ko kuma ishuru gobe za mu je da kai unguwa, musamman ga mata, ko za su, ko kuma uba ya ce kai shiru gobe za mu je da kai wuri kaza, za mu tafi da kai, za mu saya maka kayan wasa da sauransu. Alhali sai ga kuma an zo ba a saya masa ba. Ko kuma baƙo ya zo yin sallama, yaro ya zo ce baba baba ga wani ya zo yana sallama ya ce a kira ka, sai ce ka je ka ce bana nan. Kaga ana koya wa yaro ƙarya ne. Za mu zo mu yi bayani a kansa shi ma insha Allah. Sai kuma wani nau'i na ƙarya har yanzu da mutum zai zauna ya bada labari, labarin ƙarya wai domin me? Domin a yi dariya. Musamman wannan ya yawaita a Facebook, za ga mutum ya shiryo labari, kana cikin karantawa abu, ai abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, sai a ƙarshe sai ce maka joke. Kaga wannan ƙarya ne wai don a yi dariya. Saboda haka wayannan nau'uka ne na ƙarya wanda insha Allahu za mu yi bayanin su a shiri na gaba in Allah ya yarda. Ana nuna mini lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abun da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya kare mu daga zama cikin makaryata. A madadin dukkan ma'aikatan wannan tasha ta Wisal Hausa TV nake mana fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك. أمسك عليك هذا يا أخيا، أمسك عليك هذا كي ننجو سويا. لسانك حصانك.